Bariki alalen gero, Daddy Lola na shan ruwan ashar, yanzu dai so ake a kashe 'yan arewacin Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ga wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa Daddy Lola ya zama man of the match, ko kuma dai in ce man of the year a masana'antar TikTok, domin kuwa neman shi ake a yanzu ruwa a jallo bayan da ya yi wa Zulboy rashin kunya. Inda a halin yanzu fa masoyan Zulboy sun fara fitowa kwansu da kwarkwata, inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Abdul Fashion, inda ya fito fa a yau, ko kuma dai in ce ya ƙara fitowa a karo na biyu, bisa yadda ya suburbuɗi shi Daddy Lola da wasu zafafan kalamai. Domin kuwa a halin yanzu fa wannan abu ya zama rigima a masana'antar TikTok bayan da Daddy Lola ya kira Zulboy da mai cin addini, ko kuma dai mai cin arziki da addini, ko kuma dai in ce yana fakewa da addini yana samun kuɗi. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ina ruwana ne? Ko lokacin da kuka haɗu ni na ma fara yin TikTok? Balantana ki yi tunanin ni na bashi shawara kai aure ki. Me ya dame ni? Idan ba jajirtaccen namiji ba, cikakken namiji ba ne, me yasa ba za ki bar shi ya huta ba? Ai in ka ga an rabu, an yi soyayya an rabu, ka ga mace tana ta masifan bibiyan mutum da sharri, to tana nan tana son shi ne. Ku ji mun matar nan. Ake ce mu wai faɗin uwata, faɗin uwata ce. Ki san duk wanda ya taɓa Zul yanzu nan addinin musulunci ya taɓa. Ki sani ba? To ni kuma za ka taɓa addinin musulunci zan ci buhun ubanka. Shi yasa ya zama to faɗa na. Za ki iya kira na da karen Zul, ki kira ni da komai da kike ga dama, I'm fine. Saboda duk wanda ya taɓa Zul yanzu nan, na san da addinin musulunci yake son, yana son ya fake da Zul ne ya ci mutuncin musulmai da addinin musulunci. So faɗa na ne. Na ga dai da kuka haɗu dai lokacin ni ban fara TikTok ba. In so kike ya consider ɗinki ya dawo da ke. Kuma kin san ni ne yanzu nan da zan iya ce Malam Zul ina bukatan kaza, ya duba ya man. Banda kuɗi fa, banda kuɗi. Allah ya sani, shi ya sani, ban taɓa kai mai buƙata na na naira 1 ba. Kare min addinin musulunci da yake yi, gina min addinin musulunci da yake yi kawai ya ishe ni. Allah ya sani. Ni ba irin ɗan gidanki ba ne, ɗan maula wanda bai da sana'a. Ki shiga cikin account ɗina ki duba da kyau. Ko kuma ki tambaya, na san baki san menene ma'anan sunan Abdul Fashion Design ɗin nan ba. Ki tambaya ma'anan shi. Ni CEO ne mai zaman kaina. Kin gane? Zaman kaina nake yi, ba ƙarƙashin wani nake aiki ba. So abin da zan sa data a wayana na ci kutuman duk wanda yake, ci kutuman uban duk wanda yake son ya da ya shafa ma addinin musulunci bakin fenti. Da abin da zan ci, abin da zan ma kaina sutura, abin da zan ba mahaifiyata, kannayena da ubanmu ya rasu ya bari. Wannan ba zai gagare ni ba in Allah ya yarda. Amma fa akwai masu taimaka min. Yauwa, ko wanda za su ga, "Ah, Abdul kana burge ni, tura account na sa maka wani abu." Ina da wannan sosai. Akwai wanda ma tun daga ran da ya san layin da nake yin, nake sa data da shi. Wallahi ina zaune sai dai na ga data. Ni na mance, I don't even forget when last I buy data. Na mance ran da na sayi data ma da kaina. Saboda kati yayi min yawa yanzu a layina. Idan ya ƙare kawai na ƙara, ya ƙare na ƙara. In kina ganin kina son ya koma da ke ne, yake dawo. Abdul Fashion, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi a rayuwana ban taɓa haɗuwa da namiji kaman mai gida, kaman Zul ba. Kin gane? Sai ki faɗi sunan da respect. Ban taɓa haɗuwa da namiji kaman Alhaji Muhammadu Zul ba. Ka taimaka, na ga kai ne yanzu na kusa da shi. Kin gane? Na ga kai ne yanzu na kusa da shi. Ka taimaka ka ba shi haƙuri. Wallahi na yi ladama. Na rantse da Allah zan dawo, zan kasance mai mata na arziki kafin. Kuma sai in duba in gani. Na ɗan yi meye ne? Na ɗan yi some observation a kanki in ga ko za ki iya dawowa macen ta gari. Ki kasance wa wacce ta waye mana. An ce wai tafiya, travel is a part of education. Ki bar nan Afirka ki je har Saudiya, ba shekara 1 ba shekara 2 ba, amma a ce har yanzu baki waye ba. Wa ya ce miki yanzu ana wannan ƙauyancin dan kun yi soyayya da mutum?
Kuka zo ba a samu an yi aure ba, shikenan kawai sai mutumin ya zama abokin gabanka ko ya zama abokin gabarki. Wannan mentality ne na mutanen da wayanda suke da ƙarancin wayewa. Ni idan kika ga yanzu nan ex ina ta zo ta maida ni aboki, sai dai ita ta maida ni abokin gabanta. Ma ni yaushe nake da wani lokaci ma wadan mun dan yi soyayya da ke ba mu samu an yi aure ba sai na koma gaba da ke, for what? Haka yana nuna cewa I can't do without you. Kina nuna ma duniya yanzu that you can't do it without Zul. Kin gane? Har yanzu kina son sa. Sai ki aje girman kai. Za ki same ni. Kin gane? Yana jin magana na. Forget about my age. Ki mance da shekaru na. Yana jin magana na. Zan iya shawo mai kanshi. Shawo miki kansa, amen. Ki zo kina ta wani kaza wani kaza, ki dinga rantsuwa da Alkur'ani. Ta yaya za ki gama abubuwa za su tafi miki daidai? Kina rantsuwa da Alkur'ani kina yin ƙarya. Yanzu dan Allah dan Annabi ki gaya min reason guda ɗaya mai kyau wanda kike cewa Zul content yake yin da addinin Musulunci. Ki gaya min reason. Matsiyaci ne shi? A'a. Followers yake nema? A'a. Arziki yake nema? A'a. So yake duniya ta san shi? Duniya ta san shi already. To wani reason kike da shi da zaki ce yana yin content da addini? Hmm? Hajiya Maimuna? Hajiya Maimuna? Kuma zagin da kika ma mahaifiyana, ta ce na gaya miki ta yafe miki tun kafin ma yanzu. Kin san me? Akwai bidiyo ɗina na farko da ya fara zaga duniya har mutane suka gani a garinmu da sauransu. Ta mun flashin lokacin yaushe ka fara harkar online, na ce mata gashi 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 gashi. Ina ba ma addini na gudunmuwa, sai dai fa za ki yi haƙuri don wayanda ba sa son gaskiya za su zage ki. Daga ranar ta ce mun ita duk wanda ya zage ta ta yafe mai. Sannan wanda ya zage ta ta dalili na ta yafe min ni kaina, tunda dai addini zan ringa karewa. Da haka mahaifiyana ta yafe miki. Kin gane? Idan har yanzu baki haɗu da wani namiji jarumi kamar Zulba, ki biyo ta hannun Oga Abdul Fashion Design. Kin ji? Zai iya shawo miki kanshi. Na gode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine yanzu fa masana'antar TikTok ta ruɗe bayan da aka kama wani bawan Allah inda aka suburbuɗe shi da bulalai. Domin kuwa ko dai inda ake magana akan cewar yayi kuskure ne inda ya taɓa shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu. To yanzu an kama shi inda aka suburbuɗe shi, sannan kuma aka wallafa faifan bidiyon yadda ake dukansa. To a halin yanzu 'yan arewacin Najeriya, ko kuma dai in ce 'yan asalin jihar Kano, sun fara fitowa inda suke nuna kishi akan wannan duka da aka masa. Domin kuwa fa a halin yanzu wannan abu da aka yi wa wannan bawan Allah, ni kaina na ji tausayinsa. Domin kuwa wannan ko da sata yayi bai kamata a masa irin wannan duka ba, duk da dai a addinin Musulunci ma bai kawo zancen duka ba in dai mutum ya yi sata. A ƙa'idar addinin Musulunci idan mutum ya yi sata za a yanke masa hannu ne. A gurguje barin saka muku faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.
Salamu alaikum, ina ma kowa fatan alheri, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Zai magana akan wannan bawan Allah. Ina lokacin da kake neman mu mun gaza, ba mu zo ba, ka yi kuka ka ce mu taimaka maka, ba mu iya mun taimaka maka ba. Za ka dawo ko ba za ka dawo ba, duka ba mu sani ba. Shugabanninmu, gwamnoni, sanatoci, membobi, har da president. Idan akwai abun da Najeriya, mu 'yan Najeriya, mu talakawa muka yi muku wanda ya muku zafi, kuka gagara yafe mana, don Allah, don Annabi, don darajan wannan watan da muke ciki, da Kiristoci da Musulmai duka muna azumi, muna roƙonku da ku yafe mana. Gwamnan Zamfara, gwamnan Katsina, don Allah, don Annabi, ku taimaka a dawo da wannan yaro. Ku ji tausayin wannan yaro, ni ban san wannan yaro ba. Ban san yadda ɗan uwansa ko ‘yan uwansa Za su ji ba in suka kalli wannan bidiyo. Da ni da kai, duk wanda ya kalli bidiyon nan sai da ya sa ƙwalla. Lokacin da ka neme mu kana kuka ka ce a taimaka maka, ba mu iya mun taimaka maka ba saboda mu ma ba mu san me ke faruwa ba. Ba mu san ko ta ina za a ganka ba. 'Yan jeji, mutanen jeji, in akwai abun da mu talakawan Najeriya mu muka muku, ku yafe mana. Abun nan fa, abun da yake faruwa nan duk akan talaka yake ƙarewa. Tun na kalli bidiyon nan har yanzu idan na kwanta zan yi bacci sai in firgita. Da ni da ke duka da kai ba mu tsira ba. Muddin muna nan a matsayinmu na 'ya'yan talaka ba mu tsira ba. Allah, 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 mun roƙe ka don darajar wannan wata. Allah ka dubi kukanmu. Allah ka dawo da wannan bawan Allah da ransa. Allah ka dawo da wannan bawanka da ransa. Ba abun da ya taɓa hana ni abinci a duniyan nan na kalla a abubuwan da yake faruwa a arewan nan na kalla ya hana ni cin abinci kamar wannan bidiyo. Ku duba fa yadda yake tsalle, yake jibgan shi, ya yi tsalle ya taka shi a nan da ƙarfin shi. Babu imani, ba tausayi, ba daraja ɗan adam. Wallahi ko dabba, ko dabba ma, wallahi ya san darajar dabba ɗan uwansa. Bere ɗan adam. Duka wai akan duniya. Ƙofa ne fa, ƙofa ne fa. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu guji fushin Ubangiji. Daɗina da fushin Ubangiji zai faɗo kan kowa ne, ba ni da kai ba, har da mai kuɗin, har da manyan. In kuna tunani babu hisabi, kuna tunani kuna abin da kuke, mutum yana neman ɗaki ɗaya ne wanda zai kwana da shi a Najeriya nan, just one room ba zai samu ba. Wani yana da gidaje sun kai 100, bai san me zai yi da shi ba. Za ka ga wani yana neman kawai abincin da za su ci a rana. Wani yana da abinci yana ruɓewa a store, bai san me zai yi da shi ba. Ha'inci, zalunci. Za ka ga direba ya kai shekara 6 ya iya mota, yana neman ina zai samu mota ya hau, bai da shi. Mutum yana da mota sun kai 50 suna ruɓewa a zaune a wani waje. It's not funny. In ka yi kuɗinka, Allah ne ya baka. Kuma yadda yake son ka, haka yake son talakawa. Me ina za a kai kuɗin nan? Ni ina gani ko? Kamar in mutum yana da gida, yana da rufin asiri, yana samu yana cin abinci a rana. Yana samu yana cin abinci a rana, ya ci da yamma. Ina gani Allah ya gama mai komai. Ashe ba haka ba ne? Ƙara son duniya mutum yake yi. Allah ya sa mu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Abdul Fashion ya fito inda ya yi kaca-kaca da Daddy Lola, bisa yadda Daddy Lola yake ta tsula tsiyarsa a masana'antar TikTok, inda a halin yanzu fa ya zama man of the year bayan da ya kira Zulboy da mai ci da addini.
Inda a halin yanzu wannan kalma da Daddy Lola ya yi fa mutane sun fara alawadai da shi, inda suke magana akan cewar ai kaf masana'antar TikTok gaba ɗaya babu mutumi na musulmi ko kuma dai musulmi ɗan arewacin Najeriya da ya tsaya domin ya faɗakar akan musulunci irin Zulboy. To amma kuma Daddy Lola ya yi wannan kuskure, yanzu sai tur da shi ake yi. Sannan kun ga yadda wannan bawan Allah ɗan NYSC ya sha duka a hannun wasu 'yan ta'adda bisa yanayin yadda ya tsinci kansa a hannunsu. Bayan da a halin yanzu dai 'yan masana'antar TikTok an fara fitowa ƙwai da ƙwarƙwata, inda ake tofa albarkacin baki. Inda ake kira ga shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu da a ɗau mataki akan wannan abu, domin ko in dai ba haka ba za a yi zanga-zanga ta tada hankali a arewacin Najeriya.